Amaryar ɓoye, amaryar ɓoye.
Ai, wai ke baki lafiya kike kuka kuwa?
Ba san ina sani ba ne. Shi ne kika ga ina wannan kuka.
Kamar ya baki san inda zaki je ba? Daga ganin ki kamar daga riga kika fito ko?
Eh.
Lafiya? Me kika zo yi anan?
Zan je neman mijina.
To kenan kin san inda zaki je kenan.
Na dai ji an ce a birni yake.
Kada ki damu. Zan taimaka miki. Na sha karo da irin ku kuma ina taimaka musu. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Duk inda yake zamu nemo miki shi.
Na gaya maka ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so nawa zan gaya maka ne? Maganar shiru wannan fa na shiru. Maganar shaye-shaye na daina, ba na shaye-shaye yanzu. Wani mugun abu da ka sani ina yi da yanzu na daina. Babu abin da nake yanzu. Kuma wallahi ina mai tabbatar maka in dai ka ɗauki wannan dukiyar da mahaifina ya bar min gado ka bani, ni na san yadda zan yi in yi business domin kuɗin su sake taruwa. Ba zan yi wasa da kuɗin nan ba.
Habib, ina fatan baka manta wasihar da mahaifinka ya bari ranar da Allah zai karɓi ransa ba.
Wato Alhaji Abdallah.
Alhaji.
Ina ganin wannan ciwon ba zai bari na tashi ba.
Alhaji, ya kake irin wannan maganar?
Ga ɗana nan Habib, zan ba ma shi amana. Baka buƙatar a gaya ma halin da Habib yake ciki.
Na'am.
Ko da bayan raina, ban yadda ka mallaka masa dukiyar da zan bari ba har sai ya canza halayensa. Ma'ana ya yi aure. Ina fatan kana jina.
Ina jin ka.
Abba, ya kake irin wannan magana? Ni kaɗai fa ka mallaka a duniyan Allah nan. Idan ban gaji dukiyanka ba, zai gaji dukiyanka?
Kai, Habibu, wace irin magana kake ne?
Da Allah ka haƙuri, muna magana da babana ne.
Idan kana so ka mallaki dukiyata, sai ka canza halayenka.
Zan canza.
Idan baka canza ba, wallahi bana alfahari da kai.
A'udhu billah.
Zan canza wallahi.
Ka ji dai abin da na faɗa. Alhaji Habib, kana ji?
Naji, na ji Alhaji, na ji. Kuma ina fatan baka manta irin yadda hawaye suka dinga kwarara a idon mahaifinka saboda kai ba. Kuma ina fatan baka manta cewar amanar ka mahaifinka ya ɗauka ya danka min a hannuna ba. Saboda haka ni har yanzu ban gamsu da irin abubuwan da kake faɗi na hankali da kace ya tattara a gare ka ba. Habib, ina son ka san da cewar har mahaifinka ya koma ga Allah, babu mutumin da ya riƙe a zuciyarsa kamar ka. Sannan kuma babu mutumin da mahaifinka ya mutu da kukan zuci irinka har in ya tuna irin abubuwan da kake yi.
Na yi maka alƙawari, wallahi na shiryu. Kuma zan kawo maka matar da zan aura ka ganta in Allah ya yarda.
To Allah ya sa gaske ne.
Kai, zo da Allah. Wancan yarinya Fulatara. Mai sunanta?
DJ.
Dije sunanta? Ka san gidansu?
Eh.
Ina gidan yake?
Na can.
Ana yin kwanan can?
Eh.
Sai gidan?
To alhamdulillah Habib, na ji daɗin wannan furuci naka. Alhamdulillah. Kuma wannan furucin ya gusar min da duk wani tunani da nake yi da a kanka. Wani ƙauye ka ce?
Nan ƙauyen Madibu.
To ai ƙauyen Madibu, ai garin mahaifiyata ne da mahaifina. Ni ma ɗan asalin wannan garin ne. Kaga faɗuwa ta zo daidai da zama.
Eh, haka.
To alhamdulillah. To, salamu alaikum.
Lafiya lau, na gajiya, an zo lafiya?
Wala alhamdulillah.
To madalla.
Alhamdulillah. Na san ai ba za ka gane ni ba ko?
Eh, lalle kam.
To ai ni ma ɗan wannan ƙauyen ne. Eh, mahaifiyata a nan ƙauyen take, Kumbo. Kuma ya ce ga shi Malam Ja'e.
Ai yo, wato keshe da kika gudu daga ƙauyen mu kika koma birni da zama.
Ai ba gudu akai ba. Eh, ai ƙauye gida ne. Eh, wannan da nake tafa da shi.
Na'am.
Ya yi min wani bayani ne akan yarka. Shi ne ce yana da kyau in zo in same ka in ga ina ne usulinta. Ka san har ka ce magana ta zo ta aure, akan yi ƙoƙari a nema yara yadda ta dace, wato ya ta gari.
Haka ne. Haka ne.
Wannan shi yasa ne tattaki kuma abin jin daɗin na daga ƙauyen da aka haifi iyayena ne nima.
Alhamdulillah. To madalla, sannu ko? Yaron ki ne?
A ai shi da kake gani ba ɗana ba ne.
To.
Amma kuma mahaifinsa amini na ne. Kuma mai gidana ne.
Na'am.
Sannan mun yi zaman mutunci na gaske. Kuma Allah ya mahaifinsa rasuwa.
To na'am, madalla. Madalla, babu damuwa. Shi DJ yaron wajena ne.
Allah sarki.
Na bata.
To Allahu akbar.
Da yake ni kawai ina duba addini ne, bana yin irin wannan biɗa din.
Allah sarki.
A je a gama shirye-shirye.
To alhamdulillah.
A shirya kawai a zo ba komai.
To alhamdulillah, to alhamdulillah, godiya miki. Godiya miki, Allah ya saka dare.
Madalla.
Za mu koma domin mu je mu kammala abubuwan da ya madalla.
to To madalla. To Mun gode Mun gode.
miki.
Sauka lafiya.
Alhamdulillah.
Sauka lafiya.
Madalla.
Madalla. Madalla. Mero? Yau da wani abin farin ciki na zo mana. Waɗansu mutane daga birni sun zo da wani mota mai kyau.
Su wane ne?
Kin sha mene? Su wannan baki sun zo maganan neman auren DJ ne. To kuma ne kin sani da maganan batun addini. Sai na ga wannan mutane 'yan usulin garin nan ne. Ina gidan Malam Ja'e.
To, ko wancan na haka da gari.
To ana aka haifi babansa. Saboda haka da naga suna da usuli na ce na ba ta auren DJ.
To malam, ai si kenan, Allah ya sanya alkhairi.
Sai ki sanar da ita don ta san a halin da take ciki. Sai ta fara shiryawa, yaro zai zo su fahimci junansu.
Si kenan, zan gaya mata. Allah su sanya.
Amin.
DJ, ina so ki kasa kunnuwanki sosai ki saurari bayanin da zan maki. Jiya maneman aurenki sun zo sun samu mahaifanki, kuma mahaifinki ya yi musu alkawari ya ba su aurenki. Yan uwan yaro sun zo sun gama magana, nan da lokaci kaɗan ki sirya za a yi bukinki a can birni. Ko baki fahimci abin da ni ce?
To.
Ina so ki faɗi duk wasu abubuwa da kike da buƙata, saboda ni idan na tafi ba lalle ba ne mu sake haɗuwa har bayan ɗaurin auren. Dan ina so zan je India, daga nan kuma zan bi Malaysia.
Ni ba na buƙatar komai.
Ba ki buƙata? To, eh lallai na yarda Fulani suna da kunya. Wannan nan hotuna na ne a ciki, sai ki rinka kallo lokaci zuwa lokaci ko?
Abin albarka. Allah ya ba ku zuri'a ɗayi ba.
Alhamdulillah Habib, yau ina cike da murna da farin cikin cewar amanarka da aka bani yau zan tattara ta don ta a hannunka.
Alhamdulillah. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Ai ya kamata a ce ka je ka shirya ko, because nan da awa 1 jirgin zai tashi. So ya zo kamata a ce ka shirya dan ka kai missing flight din.
Awa ɗaya? To alhamdulillah. Na gode ƙwarai.
Allah ya taimaka. Allah ya tsare.
Amaryar ɓoye daina kuka da hawaye, komai da lokacin satin da kin jure tsumaye. Amaryar ɓoye, amaryar ɓoye, amaryar ɓoye, amaryar ɓoye.
Me ke damun ki ne ƙawata?
Garin ina fama da damuwa. Kar ki manta. Yau sati 2 kenan ban sa Habib a ido na ba. Ina tunanin Habib ya mance kamanni na.
Daina damuwa ƙawata. Na san duk inda ki shi ma yana can yana tunanin ki. Ba yadda za a yi tafiya baki ke ma da kin san yana son ki.
Inda ya damu da ni ba zai kai tsawon wannan watannin bai sa ni a ido ba. Ina tunanin Habib yanzu ya mance kamanni na.
Ya za a iya manta da ke? Ke ma da kin san harkar birni. Su kansu ba sa samun damar kansu, musamman attajiran nan. Ki yi haƙuri, yana nan yana tunanin ki wallahi na san.
Ba samun attajiri ba ne a matsayin miji. Samun nagari shine nasara.
Ba ce naki mijin ba nagari ba ne, ai iya samun miji irin naki shine alkhairi. Daina damuwa, zai dawo gare ki.
A yaushe Habib zai dawo?
Zai dawo insha Allah, kar ki damu, kin ji?
Na san cewa yanzu kina nan kina ta damuwa akan maganan mijinki ko? Saboda ya tafi kusan sati 2 da ɗan kwanaki a kai, kina tunanin cewa ko bai damu da kai, amma wannan sai da zai je nuna cewa ya damu da ke. Kin ji ko DJ? Ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki.
Ai ni aka aura mishi, ba kuɗinsa aka aura mai ba.
DJ, wataƙila aiki ne ya tsare su. Kar ki yadda ki bari sai ɗan ya yi miki zance ki ɗauka. Mijinki yana son ki, sai ya zo ya nemi aurenki a gidanmu. Wannan ba sai da ba ne na cewa yana son ki.
Idan yana so na me yasa ba zai dawo ba?
DJ, kar ki kuskura ki bari sai ɗan ya yi miki zance ki yarda da shi. Saboda baki san bai wanda Allah ya yi miki?
Wace irin baiwa ce inna?
Ya baki miji attajiri ɗan birni. Wannan ai ba ƙaramin baiwa ba ne. Kowa ne ya samu haka a garin nan? Haba DJ.
Amaryar ɓoye daina kuka da hawaye, komai da lokacin satin da kin jure tsumaye. Amaryar ɓoye, amaryar ɓoye, amaryar ɓoye, amaryar ɓoye.
Wanda kuɗin aka kawo mana ne?
Kaga daidai malam.
Sunan an kawo su fal. Kai kai, wannan yaro akwai ɗan albarka.
Kai madalla.
Duba ka gani irin wannan kuɗi yanzu ma da ya sake kawo. Ai ba ƙaramin kula da mu yaro nan yake yi.
Gaskiya ne.
Kai. Dije, menene yake faruwa? Ba kya farin ciki da abun da ya same mu ne a sanadiyan ki? Sai na ga kina ta faman kina da damuwa ne. Ki ga abin arzikin da yaron nan ya yi mana duk a dalilin ki ya duba ko yaushe baya gajiya da hidima da mu.
Wani ba aka yi ki me yake ne DJ?
Amaryar ɓoye daina kuka da hawaye, komai da lokacin satin da kin jure tsumaye.
Ƙawata, albishirinki. Mafarki na miki. Habib ya zo.
Habib,
Ya ɗauke ki kun tafi birni.
Da gaske kike yin wannan mafarkin ku?
Da gaske nake miki.
Wannan mafarkin naki. Allah ya sa ya kasance gaskiya.
Kar ki damu.
Ashe dama zan ƙara sa Habib a idona.
Insha Allah ya kusan zuwa.
Allah ya nuna min wannan rana da zan ga Habib.
Amin.
Ni ba sai kin bani labarin komai ba, zan taimaka miki. Saboda na sha karo da irin ku. Insha Allah kin ji kanwata. Ya sunanki?
Suna na Dije.
Kada ki damu kin ji. Yanzu mu je gidana. Zan je in shirya sannan ke ma ki samu ki huta. Sannan ki bani labari.
Amaryar ɓoye daina kuka da hawaye, komai da lokacin satin da kin jure tsumaye.
Mu je.
Amaryar ɓoye.
Kin yi mamaki ko? Kin shiga gidan nan baki ga kowa ba. To ai ni ma ba 'yar garin nan ba. Na zo karatu ne na kama gidan. Kin san me yasa na baki masauki? Ina da wata ɗabi'a ce ta taimaka wa 'yan uwana mata. Bana so in ga mace cikin mawuyacin hali. Shi yasa. In kika gama shan ruwa, ki shiga daga ciki ga ɗaki daga nan gefe. Sai ki wanka, sannan sai ki zo ki bani labari yadda kika yi min alƙawari. Labarin ki akwai ban mamaki. Amma ya kika yi kika baro gida?
Na tsinci kaina ne cikin wani hali mai muni. Ina begen mijina. Da hotonsa nake bacci, da hotonsa nake tashi. Hakan na raunana zuciyata. Ba wanda nake so in gani face mijina.
Zuciya bugun gatari take, rayuwa ashe haƙuri ake. Amaryar ɓoye gashi kuka take, ɗaukaci na ruwa da jini sun make. Amaryar ɓoye, amaryar ɓoye, amaryar ɓoye, amaryar ɓoye. Shi so sanni sanni girma yake, mashinsa zuciya ya caccake. Gasar karwala an
A lokacin da na yanke shawara, babu wanda nake so in gani face mijina. Cikin dare na fita, babu wanda ya sani.
Amma ya sunan mijin naki?
Sunansa Habib.
Za ki iya faɗa min wani abu a kan shi saboda mu samu mu san yadda za a yi mu fara neman shi.
Ni ban san komai game da shi ba. In dai na san mahaifinsa, hanshaƙin mai kuɗi ne a garin nan. Babba da yaro ya san shi.
Ya sunan mahaifin shi?
Alhaji Shatima.
Alhaji Shatima. Ya ma sunan mijin naki?
Habib.
Habib Alhaji Shatima. Gaskiya wannan ba zai iya yiwuwa ba.
Bari in nuna miki hotonsa.
Lafiya ma?
Lafiya kalau wallahi Allah. Lafiya kalau. Kawai dai na ɗan wuce nan ne, na kuma sake dawa sai na ganki, shin wuce bari in ɗan tsaya kamar ki kaɗai ce, in tsaya in ɗan ɗebe miki kewa.
Kuma an gaya maka cewa ni kaɗai ce? Baka tunani wataƙila ina tare da mutum?
Eh to, ai tana iya yiwa ai shi wancan da kuke tare da shi wataƙila ɗan abin da ke tsakaninku daban da wataƙila ni kuma abin da zai kasance tsakanina da ke daban ai. Wataƙila abin da ya gaya miki daban da wanda ni zan gaya miki ai.
Ta. Menene shi za ka gaya min?
Ba wani abu ne, kin san wato gaskiya maganar gaskiya shi ne ba zan ɓoye miki ba. Shi duk mutumin in dai namiji mai lafiya ya wuce nan gurin ya ganki kina zaune a nan gurin. To ko da bai miki magana a fili ba, to dole ne zai ɗan yi maganan ki a cikin zuciyarsa, kin dai san wannan tsakani da Allah. Shi ne ce dama zan tsaya gaya miki cewa ko da ba zan samu damar gaya miki a nan ba, ki taimaka min ko da lambar ki.
To.
So a cikin waya wataƙila za ki ɗan rage min kwarjini. Shi ne abin kenan.
Haka.
Eh wallahi.
Shi ne salonka?
Wani abu ne da kin san a duk lokacin da nake tunani da ai babu waya ne a jikina. A tuni zan wuce kenan sai gani na biyu.
Da mun gode, Allah ya ƙara haɗa.
A'a, ke ma kina da buƙatar ki sake gani?
Akwai mace da za ta yi tozali da kai da ba za ta ƙara son ganin ka ba?
Gaskiya na ji daɗin haka. Ni zan wuce wannan.
Mun gode.
To shi kenan.
Gaskiya ki gode ma Allah da kika samu wannan. Kin san waye wannan kuwa?
To ta yaya zan san shi tunda ni yau na haɗu da shi?
To wallahi Allah da ya baki labarin ƙawata dan gida Alhaji Shatima ne. Wannan hanshaƙin mai kuɗi na nan garin da Allah ya yi. Amma duk da ba a garin nan ba wacce bata san shi ba.
To kin gani kenan. Ba hali mai kyau gare shi ba.
A'a, yana da hali tunda ba manta yana da kuɗi mana, me ake so ba dukiya ba ƙawata.
Kin san shi ne?
Ke kyakkyawa ce. Kalamai na sun yi kaɗan in bayyana miki irin kyawu da surar da Allah ya miki. Da kuma za ki bani dama, da na faɗa miki wata gaskiyar da na tabbatar ke baki san da ita ba.
Da ka bani labarin abin da kake ji a cikin zuciyarka.
Zuciyarki nake so ki bani.
Yana shaye-shaye har giya ma yake sha.
Allah yana son bayinsa da suke aikata laifi su tuba su daina aikatawa.
Dakakken tambari ba ruwansa da busa ko kakaki.
Da kansa yake fitar da sautinsa.
Allah ya isa tsakanina da kai, macuci azalimi.
Kallon kallo ake a gane na kallo, kaji fa makallaci mai kallo. Zanen hali, zanen hali.
Da na ji na fara biya karatun ki na hari littafi. Da ɗaya har 10 na bi ɗabi'unki a ciki ba haufi. Kiriki mai sanki tun da ya zaɓe ki, ya zan yi in bar ki kin yi kamance da ni. Rai zuciyata riƙe.
Shiryawa Lawal D. Funtuwa. Ahmad Entertainment su ne suke gabatar muku da wannan shiri.
Idan akwai wanda zai kashe shi idan ya samu dama, to ni ce.
Amma kin san cewa da ke da shi gaba ɗaya ranku a hannun Allah yake.
Ka tsaya mana, ina maka magana, Abdallah.
Daga ni har ke ba za mu fita daga zargi ba sai an gama bincike.
Zargi na kake ma kenan ko? Ai na ka je ka tsinto wannan matsiyaciyar. Ai na ka jajibo ta.
Ba za ki kalle ta kai tsaye kawai ki jefa mata irin wannan kalmar ba. Ba na jin ya dace.
Babu sassauci, babu yafiya idan har ka saki na kama ka da laifinka da nake zargin ka da shi. Ka kiyaye abin da zai halatta kishinka mai girma a zuciyata.
Me yasa kika yi amfani da wannan kalmomin a matsayin hanyar da za ki tura saƙonki zuwa gare ni?
Saboda na zaɓe su ne a masaniyan suna cike da gargaɗi.
Babu abin da zai sanya in ƙyale daidai da inci ɗaya na sauƙi akan wannan kes ɗin.
Ai kuwa wallahi kadda ka so saka rai da ganin ranar da zai daida cusa maka baƙin ciki da ɓacin rai.
Za ka samu sukun da aka sauke duk wannan hakin da yake kanka.
Ba zan yi sassauci akan duk mutumin da ya hana ni in ƙarasa rayuwa da dariya ba.
Zanen hali, ba da umarni Sheikh Isa Alolo.